Najeriya na neman ƙarin ƙarfin yaƙi domin tunkarar matsalar rashin tsaro da ta addabi wasu sassan ƙasar. A saboda haka ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci kamfanin ƙera jiragen sama na Airbus da ya hanzarta isar da jiragen yaƙin Afes guda uku da gwamnatin Najeriya ta saya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da tawagar kamfanin Airbus ƙarƙashin jagorancin shugaban bunƙasa harkokin kasuwanci na kamfanin a Afirka da Gabas ta Tsakiya, Thierry Clotet, a taron masu ruwa da tsaki na Africa CEO Forum da aka gudanar a Kigali na ƙasar Rwanda. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban ya bayyana hakan yayin wata ganawa da tawagar kamfanin Airbus ƙarƙashin jagorancin shugaban bunƙasa harkokin kasuwanci na kamfanin a Afirka da Gabas ta Tsakiya, Thierry Clotet, a taron masu ruwa da tsaki na Africa CEO Forum da aka gudanar a Kigali na ƙasar Rwanda. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar jiragen yaƙi masu saukar angulu da sauran jiragen zamani domin ƙarfafa ayyukan tsaro, sufuri da kuma bunƙasa tattalin arziki. Ya kuma jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da amfani da duk wata hanya da fasaha domin murƙushe 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya a faɗin ƙasar. Haka kuma shugaban ya yi maraba da shirin kamfanin Airbus na kafa cibiyoyin gyara jirage da wuraren ajiye jiragen sama a Najeriya. Yana mai cewa hakan zai taimaka wajen bunƙasa harkokin jiragen sama tare da samar da ayyukan yi ga matasa. A nasa ɓangaren, shugaban bunƙasa harkokin kasuwanci na Airbus a Afirka da Gabas ta Tsakiya, Thierry Clotet, ya yaba da sauye-sauyen tattalin arzikin da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa, tare da nuna aniyar kamfanin na ci gaba da haɗa gwiwa da Najeriya a ɓangaren harkokin sararin samaniya da jiragen sama. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.